Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
To al'umma, sai dai mu ce alhamdulillahi. Sojojin ƙasar Najeriya ana musu kallon kallon haka haka, ashe su ma fa zafafa ne. Yayin da masu saurare, a yau ɗin nan sojan ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar hallaka mai gidan wato dai wannan dai shahararren ɗan bindigan nan Bello Turji Kacalla. Wato dai a yanzu masu saurare, an tabbatar da cewa an kashe mai gidansa, wato dai Halliru Turji Kacalla. Masu saurare, kuma sannu a hankali domin jin kalar da ka fafata tsakanin wato dai wa'annan wato dai gwarazan sojoji da kuma dai Halliru Bello Turji. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana zuwa gundanar da rahoton nan, za mu so faɗi kasance wannan shine fa kenan farkon kwanan zan ku tashi ɗan farko mai albarka da ku yi mana subscribe da kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga cikin nan rahotannin. Bayan a safiyar ɗin nan wato dai 'yan ta'adda sun samu nasarar hallaka wasu kalar wato dai sojoji guda huɗu da kuma dai 'yan sanda guda uku. Masu dare, sojan ƙasar ta Najeriya sun harzuka, sun fusata, sun kai maƙurar bango, yayin da su masu raye suka ɗauki makamansu suka dangana da dajin, yayin da kuma suka ci nasarar hallaka mai gidan Bello Turji Kacalla, wato dai Halliru. Masu saurare, tabbas wannan fa abin a jinjina ne, sannan abin a yabawa sojan ƙasar ta Najeriya ne. Don masu saurare, in baka manta ba, ɗan ƙaramin hafsan wato dai fa tsaro na ƙasar ta Najeriya Bello Matawalle a halin yanzu da shi da hafsan sojan ƙasar Najeriya wato dai Janar Christopher Musa suna nan a wannan fa ƙauyen nan na Sokoto da kuma dai fa Zamfara domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan 'yan ta'addan. Yanzu dai fa nasara tana nan tana ci gaba da kan kama tsakanin wato dai fa sojan ƙasar ta Najeriya da kuma dai hafsoshin wato dai hafsoshin manya-manyan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Jagaba Asiwaju Baba. Yayin da masu saurare, an ba manta ba, Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba ya fito ya bayyana cewa shi ma tabbas ba suna nan wato dai fa sanai da wannan 'yan ta'adda, tabbas ba za su kawo ƙarshen su. Hakan ne ma yasa wato dai fa aka tura wato dai fa Janar Christopher Musa da kuma dai wato dai ɗan ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara wato dai Bello Matawalle zuwa wannan dai fa yankin nan na Sokoto domin ganin cewa an kawo ƙarshen Bello, an kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai masu saurare, operation fa ya riga da ya fara aiki da ganin cewa an kawo ƙarshen duk wani ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, duka duka da wannan ma kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, mana fatan cewa kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya. Saboda da Allah mai kowa mai komai.